Saboda haka sai mu san irin menene za mu ɗauka a matsayin ar-ru'ya as-saliha, irin wadda take yin aiki, mu san kuma wanda ba ar-ru'ya as-saliha ba. Ba laifi ba ne mutum ya zo ya ce ya yi mafarki, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci abu kaza, ko shi ko wani. Yana da kyau a yi aiki da shi idan dama akwai shi a addini kuma bai canza kaifiyar ba. Ana fahimta? Wannan ru'ya saliha ce kuma ru'ya haq. Amma idan mutum ya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya ce ba, ko kuma ya ce din amma irin nasa daban, to wannan ba mafarkin gaskiya ba ne. Yana ɗaya daga cikin tahzinu shaitan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Muslim da muka karanta. An gamsu da wannan? Fa'ida ta gaba kan waɗannan hadisai, malamai suka ce to wai akwai tambaya a nan. Me dalilin da abu mai muhimmanci irin wannan, irin kiran sallah da yake da alaka da sallah, kuma za a yi ta maimaitawa kuma zai zauna shari'ar Allah ce ila yawmil qiyama, me yasa za a turo shi ta mafarki, kuma mafarkin na wani ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ka san wani mai son suka wa addini zai iya kawo wannan, ya ce yanzu abu mai muhimmanci irin wannan sai ta mafarki za ku ɗauka. Shi da malamai suka ce Allah yana shar'anta abin da yake so ta yadda ya so. Amsa ta farko kenan. Amsa ta biyu ita ce Allah Maɗaukakin sarki yana da hanyoyi da yawa da yake nuna falalar waɗansu a cikin sahabbai, kowa da irin falalansa. Yanzu da baka taɓa jin labarin Abdullahi bin Zaid ba, kamar yadda muka ce baka saba jin hadisansa ba sai wannan, bai da wani hadisi sai wannan. Don haka me yasa Allah yana so ya fito da shi, shi ma ya samu nasa rabon. Haka Allah yake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani baka taba jin shi ba, sai Allah ya nemi ta inda zai fito da shi, sai ga ya fito da shi ta wani wuri, ta cikin baccinsa, sai zama Allah ya shar'anta wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da shi kuma zai ta samun lada da falala akai. Ina fata an fahimta. Sannan yana daga ciki kuma shine ya nuna cewa wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu gaskiya ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yawan gaskiyar mutum, yawan yin mafarkinsa na arru'ya as-saliha. Yanda mutum yake da gaskiyar labari a cikin mutane, yanda Allah zai nuna masa labarin mafarki na gaskiya. Amma in mutum dama yana ƙarya, to zai iya mafarkin ƙarya. Shi yasa in ya zo mafarkin ma sai ya ƙara da ƙarya a kai. Amma yawan gaskiyar mutum, yawan yanda ba zai mafarkin ƙarya ba. To sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa a duniya gaskiya. Shi yasa Allah zai nuna alamar gaskiyar su. Shi yasa galibi in suka yi mafarki sai kaga gaskiya ne. An fahimta ko? Sannan yana daga ciki kuma shine waɗansu Allah ya ba su daman da za su rinka yin abin da ya dace da wahayin Allah. Kamar yadda Umar ɗan Khattab dama an saba ganin sa da irin wannan, kawai sai gashi ya zo ya ce shi ma ya ga irin mafarkin. An fahimta? Yana daga cikin fa'idoji a cikin waɗannan hadisai shine wato mu girmama matsayin ladanci da ladanai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi ibn Zaid ya zo ya ce masa na gani, manzon Allah bai ce wa zai kira sallah? A'a, kiran sallah yana da muhimmancin da ya wuce haka. Shi wanda ya gani ma ba bashi yayi ba fa. Sai ce je a nemo mun Bilal. Aka kira Bilal, ya ce na san ka da daɗin sauti, je ka koya masa irin abin da ka ganin nan. Sai je tsaya, shi yana kan abin kiran sallan, shi kuma yana ƙasa. Sai ce ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, yana yi yana amsawa har Bilal ya iya. Ina fata an fahimta. Ashe wani matsayi ne da sai wanda Allah ya cancantar da shi kafin a bashi. Kaga nan kuma yau sunan Bilal ya fito kenan. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kawai a ɗauko shi, kowa da ranarsa. Shi kuma wannan sautinsa mai daɗin da ba a san inda zai aiki ba, sai gashi a nan yau Allah ya kawo shi. Sannan a cikin wannan hadisin muna fahimtar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke da tsari da ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Zaid ya yi mafarki, ya zo ba da labarin mafarki, an ce mafarki ya yi kyau. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kai zaka kira sallah ba, Bilal zaka koyawa, fa innahu anda sautan minka, domin ya fi ka daɗin murya. Ya yi bakin ciki, ya ji haushi, ya yi kyashi, ya yi hasada. A al'amuran addini ba a yin kaka gida ka ce komi sai kai. Kai ka yi mafarki ka ci naka ladan, Amma sauran ladan kuma na kiran sallan kuma koya wa Bilal. Wani yanzu da ka zo ka ce mishi ka bari a naɗawa ne saboda ya fi ka daɗin murya. Ka bari a bawa ne saboda ya fi ka dacewa. Su sahabbai sun riga sun gane wannan tarbiyar. Wane ya fi ka? Eh, ya fi ka. Ba yanda za a zauna duniya ka ce ka fi kowa. Ka yarda da cewa ana iya ce wane ya fi ka, kuma ka yarda kai ma ka san wane ya fi ka, kuma duk wanda ka ga ya fi ka, ka bashi abin da Allah ya sa ya fi ka akai. Ana fahimtar wannan da kyau? Don Allah mu koya wa kanmu wannan tarbiyar. Ko a menene, idan ka gane wane ya fi ka, kai da kanka ka nemo shi ka ce a bashi, ko kai ka bashi, kai kuma ka koma sai Allah ya baka a inda kai kuma ka fi sauran. In ba ka baka za ka yi ta abin da ya ka zama local champion. Akwai abubuwa da yawa da ka cancanta, saboda ka toshe wani, kai ma sai Allah ya toshe maka naka. Amma daidai lokacin da ka ɗaga wani, sai ka ga kai kuma Allah ya ɗaga maka. Rayuwa kullum haka ne ake tafiya. Duk wanda ya ce zai tsaya ya kame ko ina, to ba inda zai je. In ka tsaya da kafa biyu za ka motsa? In kana so ka motsa, sai dai ka tafi akan me? Kafa ɗaya. In ka ajiye ka sake daga ɗaya. Kullum a kafa ɗaya za ka yi ta tafiya sai ka wuce, saboda ka bar wa ɗayan shi kuma ya sa tasa kafa. Amma in ka ce za ka sa biyu kai kaɗai, to za ka yi ta tsayawa, masu ɗaya za su wuce su barka. Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta gaba ita ce an koyar da kiran sallah. To amma idan aka zo kiran sallah, shin a masallaci ne kaɗai aka shar'anta kiran sallah, ko kuma idan za a yi sallah ba a masallaci ba ma ana iya kiran sallah? Malamai suka ce ko sallah kai kaɗan ka za ka yi, to sunna ne ka kira sallah. Ballantana ku biyu, ɗaya ya kira sallah, ɗaya ya ja sallah, ko wanda ya kira sallah shi ya ja, duk ɗaya ne. Amma dai kiran sallah a duk inda za a yi sallah sunna ce. Yadda suka ce shine, idan ka zo yin kiran sallah wa mutane wanda kuke zaune ku kaɗai a nan, to sai ka kira sallah daidai yadda su ɗin da su ji, ba sai ka ɗaga da ƙarfi ba. Idan ka zo kiran sallah ta yadda akwai waɗansu a wani wuri, sai ka yi musu su ma su ji. Idan ka zo kiran sallah kai kaɗanka za ka yi sallah, kana iya kiran sallah yadda kai kaɗai da kake nan da na kusa da kai zai ji. Amma ka sani, yawan yadda ka ɗaga muryarka, yawan ladarka, ko da kai kaɗai za ka yi sallah. Hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga Abu Sa'id Al-Khudri wanda yake cikin Sahih Bukhari, cewa wani da ake ce masa Abu Sa'sa'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, na ganka kana da sha'awar kiwon tumaki kuma kana da son zaman cikin ƙauye ko zaman cikin daji da riga. Sai ce da shi, duk lokacin da kake tare da dabbobinka a riga kuma lokacin kiran sallah ya yi, to ka tashi ka kira sallah. In ka tashi yin sallah, duk da kai kaɗanka daga kai sai dabbobinka, ko ka kira sallah, farfa sauta, ka ɗaga muryarka, fa innahu la yasma'u mada sautika jinnun wala ins wala shay'un illa yashhadu laka yawmal qiyamah. Saboda duk abin da ya ji sautinka na daga ɗan adam ko aljani ko wata dabba ko wata halitta, ko da ba dabba ba ce daga cikin halittun Allah, sai ya ba da shaida a gare ka ranar kiyama cewa na ji shi yana cewa ba wanda ya cancanta abautawa sai kai. Ya gaya wa Allah cewa kai ka shaida cewa ba wanda ya cancanta abautawa sai Allah. An fahimta? Haka yana da kyau mutum ya gane sunna ce kiran sallah a ko ina in za a yi sallah. Shi yasa ma ya tabbata cewa Abdullahi Ibn Umar ya taɓa zuwa ya samu an yi sallah a masallaci. Ya zai ce, ya ce an yi sallah ne? Suka ce an yi sallah. Sai ya shigo da shi da jama'arsa, su kuma sun zo a makare. Sai ce wani kira mana sallah. Bayan an riga an yi sallah an kira sallah fa, sai ya kira sallah daidai su a nan wanda suke cikin masallacin. Shata da iqama aka ta da iqama, sai ya wuce, sai suka yi jam'i.
An fahimta? Wannan yake nuna cewa kiran sallah yana da muhimmancin da ko da an yi sallah a wurin, in ka zo za ka yi sallah, in kuka yi kun ƙara samun ladan kiran sallah. An fahimta? Amma fa ala gafata, kar ka kunna loudspeaker. An zo an yi sallah an gama, ka zo ka kunna loudspeaker ka ce ai mun ji wani hadisi. Ni ba haka nake nufi ba.